Amira. Kinki su ne kayan da ta miki?
Su ne.
Amma gaskiya kayan da sun miki kyau. Wai dama Amira ashe haka kike da kyau?
Na gode.
To kin ga taso da nan zo ki zauna nan. Zo zauna nan, zauna nan, zan yi wata magana. Zauna mana, magana zan yi yi. Na? To kin ga. Me haka? Haba Amira. Ni ba bakonki ba ne kuma ke ba bakwata bace. Kawai baki sani ba? Kina ji na? Yanzu ina so ki saurare ni. Duk abin da kike buƙata a duniya ba abin da ba zan yi miki ba. Kin fahimta? Saki jikinki. To wai ni me na gudu ne? Na ce me na gudu ni ne abu gudu ko? To wai dai abin da ke so ki sani ya kira. Kwantar da hankalinki, na ce da ke in dai dan maganar hajiya ne. Ni fa ni ne mijinta, na ji daɗi. Kuma yanzu ina ke ganta, ina take?
Gaskiya abin da kake shirin aikatawa haramun ne, kuma ko ba haram ba ne, yadda Hajiya ta kyautata mun bai kamata in mata haka ba.
To na ji, na ji, amma yanzu abin da ke so ki gane, kina ji na, kwantar da hankalinki. Za ki ci arziki yadda ya kamata. Ki fahimta?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya. Da ki za ki karɓi kuɗin maganin mana. Kin ga yarinyar nan? Kin ga yarinyar nan? Wato ba wani abu ba ne da yake ban mamaki da yarinyar nan. Wato in kika ga irin matsalar take ciki. Na?
Na zo wuciya na ganki a nan kina sayayya, sai na ga cewa ya kamata in tsaya mu gaisa.
Malam, ko me yasa ba ka ƙyale ni ba ne ba?
Yau abu ɗaya kawai nake so a wajenki. Gidanku kawai zaki kwatanta min. Shine abin da nake nema yau.
Kawai ban san ka ba, ban san me kake nufi da ni ba, ka ce in kwatanta maka gidanmu. To saboda me?
Da hakan ne zaki san na ai. To kin ga, idan ba za ki faɗa min gidan naku ba, ki faɗa min ko da sunanki ne sai na san na ƙaru a yau.
Kaga malam, ni fa ba koya min tsayuwa da maza akan titi ba.
Wancan karan na faɗa miki sunana. Ke kuma baki faɗa min naki ba. Abin da zaki bani yau kenan sai na san na ƙaru.
Sunana Amira, shikenan?
Da daɗin suna.
To ga mahaifiyar taka. Ya gaya miki ma rana da lokaci.
To ban da abun ka me daban a ciki? Ai duk ɗaya ne, kai ma ba ɗanka ba ne. Ko da yake an ce tsakanin uwa da ɗa.
Ɗa da mahaifi aka ce, ba wai uwa da Ya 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 ya.
Menene haka kika shigo haka sai ka ce mara gaskiya, duk kin firgita mu?
Yi Haƙuri don Allah. Wallahi wani ne yake bina, kuma duk sanda ya gani sai ya bi.
Wani? To waye? Me kika yi masa?
Ba abin da na yi masa.
Akwai mutumin banza wallahi. Me yasa Alhaji duk maza haka suke ne?
Ke wasu an magana kice wani dama haka maza suke.
A'a, abin ne ai na ga yayi yawa. Ran nan da za mu unguwa, Alhaji, baka ga wani fa tsoho ne. Ya zuba mana idanu yake kallon mu, kaɗan mitin tuɓe mu faɗi. Wallahi kamar zai cinye mu ɗanyo saboda kallo.
To na ji abin da kika faɗa. Amma dai kin san da cewa dai ai dai ba haka nake ba dai ko?
Alhaji, dama ai ni ban ce kai ba. Ni ban ce kai ba, ina nufin dai wasu.
To shikenan, to na ji. Kin ga yanzu abin da za a yi. Mu je, yana ina tukuna baki, yana ina shi wanda biyo kin?
Yana waje.
Yana waje? Mu je. Ina zuwa hajiya, ina zuwa da Allah. Mu je, aji da kar, aji da kalle da aji. Ba ta aji da kalle da. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je in ga wane ne. Mu za wani shi mutunci. Wane ne? Kai, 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 zo nan. Zo nan, shigo, zo nan, shigo. Yaya? Lafiya kake bin wannan yarinyar ko kana bin ta bashi ne?
Ni fa ba binta nake da wata manufa ba.
To, me dalilin bin nata?
Kai haƙuri. Ba na nufinta da wani shari a raina.
Kaga irin hauka da rashin mutunci. Haka kurin ka zo kanka ba hula ka biyo yarinya a guje ka ce ko baka rubuta da wata manufa? Haka ake yi? Kai, kai, wai da ma tukuna tukuna, so ina so in tambaye ka ma tukuna. Kai mutumin ina ne? Kai dan nan garin ne?
Eh.
Kai dan gidan waya garin nan?
Alhaji Saminu mai fata.
Saminu mai fata wanda ya rasu? Wanda na sani? To duk ajiye wannan a gefe, ba wannan magana ake ba tukunna. Kana ji na? Wallahi ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, ka fita harkata. Ka gan nan ban da kyau. Ban da kyau, ina gaya maka. Kar ka sake ko da wasa yarinyar nan akan hanya ku sake aure ta ka bata kallon banza ma sai ranka ya ɓaci. Sai na sa an yi maganin ka a cikin garin nan. Ka da gaya maka? To ka fita harkata. Ka bari haka wata lokaci. Ka taba ka ce da kai. Ha? Kuma je ki shiga cikin gida. Haka mutumin banza, yarinya tsaliliya irin wannan ka zo kana binta saboda kai mahaukaci ne dan iyayenka. Amira, zo ki je ki gyara min ɗaki na.
To.
Yawwa, Amira. Yawwa. To kin ga abin da nake gaya miki.
Ga yanzu ga ki a cikin ɗakina, kuma dama na miki bayani, saki jikinki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Subhanallah. Ai ke zan ce wa ki yi haƙuri saboda Allah. Ƴan mutuna ne fa kaɗan, ba wasu masu yawa ba, saboda Allah. In ba da minti ɗaya. Ke Amina? Ke kai, wannan yarinya wallahi akwai baki daciya. Amira, ki wa Allah, kin ga kai. To shikenan. To yanzu kare ƙofa ko kuwa? Na ce kare ƙofa? Zan karya ba?
Dan Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni dan Allah.
To ke da ce miki ke ma dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah dan Allah. Me ni ban gane irin wannan matsalar take wallahi ta bai. Amira, kin ga to shikenan, to na ji, to na ji. To yanzu bari in biyo ta lalama. Ina zuwa. Kina ji na?
Ina ruwanka da ni da za ku ƙwace min kaya? Me na yi muku?
Ke ai ke gaya mutane maganar banza ne. Kin san Ke kin san ko musu kike gaya wannan maganar banza?
Ai to ina ruwanku da ni? Ko ma su waye ku, ina ruwana da wani? Jabir. Na gode da sadaukar wannan da kai a kaina.
Ba komai, kar ki samu damuwa.
Sannan dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru da na irin cin mutuncin da na sa a kai ma. Saboda ni ban san wane ne kai ba kuma da me ka zo, shi yasa.
Na fahimci dalilin ki tun ranar.
Na gode.
Ba komai. Kar ki samu damuwa.
Ai ta yiwuwa zagaya ta wajen abokan nasa ne.
Haka ne. To amma Alhaji, ya na ga kaman baka shirya ba yau, ba za ka ofis ba ne?
Aiki. Kin manta ni ina off?
Na manta.
Ai mu aikin ba irin naku ba ne wanda ba a hutu. Koyaushe ana wajen aiki. Mu ba irinsa ba ne.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Na tafi sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ban san al'amarin nan haka yake ba. Kina ji na? Sharrin shedan ne. Amma abin da nake so da ke, Allah to annabi, ki dai bar maganar nan mu rufe ta tsakanin ki rufa mun asiri.
Ka cuce ni. Ka cuce ni.
To Allah to annabi, kar dai da Allah da rabu kake daga murya, ki rufa mun asiri. Kin ji abin da nake so ki ba? Kin fahimce ni? Hmm? Amira, dan Allah da annabi ki rufa mun asiri.
Ni ka ƙyale ni kawai. Ka tafi ka ƙyale ni, ka ƙyale ni kawai.
Ya dan Allah da annabi ki rufa mun asiri. Ki shufa dan Allah, dan Allah ki rufa mun asiri. Eh, Nabila. Kai kaɗai ne?
Eh, ni kaɗai ne.
To, eh.
Hajiya ba suna cikin?
A, ba ta ciki. Ai ta fita. Ai ita mahaifiyar ta lokacin za ta fita ma ina ganin ai ta ma neme ka ma. To da ta neme ka kuma sai bata ganka ba. To amma ita ta dai fita dai.
Amira fa?
Na?
Amira.
A, ina ganin tana cikin ɗaki. Tana ciki amma bacci take yi.
Wani ba sa abin da ke damunta ba, sai ka tana takurewa tana tsayawa ita kaɗai. Ko me ya faru?
A, ba komai. Ai ita haka take ai. Ai haka take ita, ba wannan abun nan yanzu zaka ma ga bacci take yi. Ai ba sai ma an tashe ta ba, bacci take yi.
To bari in duba ta.
Na?
A zan duba ta ne gani saboda kar ta ce ba a kulawa da ita.
Zuwan zaka yi? Wato kina ji na, Amira, abin da nake so da ke. Kin ga wannan kuɗin? To ina so in danka miki su ne ki sai abin da ranki yake so. Kin fahimta? Kuma in kika sai abin da ranki yake so, to ko me yake buƙata? Kawai ki min magana. Kowane lokaci kar ki ci komai kuma ki magana. Wanda suka wannan yawa wani sai baki. Yawwa.
Amira, me kina miki? Gaba ɗaya ne ya canja a cikin gidan nan, kin zama wani iri. Ba fa ma jin daɗin halin da muke ganin ki a ciki a gidan nan. Kin ji ko?
Amira.
Ye?
Ya kamata ki kalle ni a matsayin uwa a wajenki. Don haka ya kamata a ce in har kina da damuwa to ki gaya min matsalarki.
Ba komai.
Yawwa. Gaskiya ne.
Na?
Wayannan kuɗi.
Oh, ah, ina so kai su banki ne. Banki zan kai su, to shine sai na ce to ita Amira ba ta ɗan yi min bayanin ko da ba za ta saya haka dai, musamman magana wajen kayan kicin din. Ba shi ma ta Hausa. To zan banki ne so kai kuɗin. To, bari je sai na dawo. Sai na dawo.
Wai me yake damun ki ne? Kullum sai ki zauna ki takure ki kaɗai. Ki saki jikinki mana, ni fa ɗan uwanki ne kuma masoyinki.
Kaga dan Allah ka fita ka bar ɗakin nan, saboda kwata-kwata bana son ga namiji a kusa da ni.
Saboda me? Ni fa masoyinki ne.
Naji, amma dan Allah kawai ka fita ka bar ɗakin nan kawai.
Shikenan.
Amira.
Na'am.
Ya kamata ki gane cewa ke amana ce a hannunmu. Domin ni na je da kaina wurin mahaifanki suka danƙa ki amana a hannuna. Kin ga kenan ba zan so wani abu ya dame ki ba. Don haka duk abin da kika san yana damun ki, ki sanar da ni.
Ba abin da yake damuna, Hajiya.
To kukan da na ganki kina yi kuma fa?
Kawai dai kaina ne yake min ciwo shi yasa.
Amma banda abinki Amira, kuma in kai yana ciwo sai a yi kuka? Ai magana zaki a neman miki magani. Hmm? Ya isa. Kina ji ko? Daga yanzu duk lokacin da wani abu yake damun ki, ki sanar da ni. Insha Allahu za a yi miki maganin shi. Wannan kuma kanki da yake ciwo yanzu, zan fita zan je in sa a nemo miki magani. Insha Allah. Kin ji ko? Allah ya ƙara.
Ya na ganki ba kuzari, ko dai yau din ma tsoron nawa kike ji?
Ai daɗin ma rashin sani ne da kuma yanayin da ka zo min da shi.
Amma fa gaskiya kina da tsoro sosai, sai ka ce farar kura. Kawai ke da ganin mutum sai gudu, na biyu kuma ka ja ka haɗa da Alhaji.
Ai dole dai in ji tsoro kawai da ganin mutum dan ya ganka ya ce kana da kyau sai bi ka da gudu, ai sai kai tunanin kamar da wani manufa ya zo maka.
Eh to akwai wannan din ma gaskiya, amma ban da wata manufa ta daban. Wato da zaki amince zan so a ce mun samu dangantaka ta zuciya da zuciya a tsakanina da ke.
Ban gane abin da kake nufi.
Abin da nake nufi shine tun rana ta farko.
Na lura da wani abu ɗaya tun da na dawo. Ni ne kaɗai a gidan nan ba kya kulawa, kowa kina kula shi. Ko lafiya?
Ba komai, ni baka mun komai ba.
To, na ga Hajiya idan ta yi miki magana kina magana da ita, amma ni ba kiya yin magana da ni.
Kawai ni mu'amala da maza ne ba na son na yi.
Kina ƴa mace, ki ce ba za ki iya mu'amala da maza ba. Wannan wace irin magana ce? Ake ma kin san ba zai yi ba. Ko kuwa? Idan ma laifi wani ya miki, to ya kamata a ce laifin ya tsaya iya shi.
Ba sai ya tsallako kan kowa ba, tunda ba kowa da kowa ya haɗe miki laifin ba ko?
Ni gaskiya da ma ka rabu da ni da ba haka ba.
Da na rabu da ke.
Alhaji. Alhaji, lafiya kake zaune ba? Ba kai bacci ba? Ka bi ka takure Alhaji, kaman ba a gidanka kake ba.
Ba komai. Ba komai.
Ba komai, ba komai Alhaji. Ba komai, na fa san irin mutumin da nake zaune da shi ba fa tun yanzu ba. Kuma a cikin ba koman ka takura kanka, ka kasa sukuni, abin yana damunka.
Ai ba komai, ya riga ya wuce ai. Abin da yake damun nawa ya riga ya wuce yanzu, ba wai ba wani abu da.
Amma menene shi wannan da ka ce ya wuce amma kuma ya kasa barin ranka, ya takura maka, ya sa ka tunani? Alhaji, ka daure ka gaya min abin da yake damunka. Ba na son ganin ka a cikin wannan halin da kake ciki a yanzu.
To, Allah ya sa dai wannan soyayya da yake nuna mun ta yi tasiri idan har abin da yake damuna ya bayyana.
Ina za ki kuma? So ki zaman ki. Zaman ki. Alhaji. Yaya kuma ka je ɗaukowa da kanka? Ba ga Amira ba, ba sai ka sa ta ɗauko maka ba?
Ai ce aka yi mu ɗan dinga wara jinin, muna motsa jini. Ana motsa jiki, to sai ga abin sai ya tafi yadda ake so. Kin ga kuɗin takawa na da ne ba har ɗan daɗin jikina.
Amira, ai kwaɗa wani ya zo neman ki nan.
Wani kuma me ya faru?
Ni ban ma san me ya faru ba, dai ya zo ya ce min wai Amira ta zo nan gurin kuwa, na ce a gaskiya, sai ya ce to ko ina da lambar wayarki na bashi.
Kai, bana tunanin ni Amiran yake nema.
Ke kuwa yake nema, ai ko gashi nan ma.
Na gaji. Na je ni har gidanku. Da na yi tunanin ma na shiga gidan, sai na yi gudun abin da zai iya faruwa kawai sai na haƙura.
Allah sarki.
Amma me yake damun ki haka? Na gaba ɗaya ne yanki a canja.
Babu komai, me ka gani?
Sai dai ki ce ban kai ya faɗa min ba. Dan abubuwa da yawa sun canja a fuskar ki tun wancan haɗuwar tamu da ke na gane.
To me ka gani a fuskar tawa?
Amira, na yi ajiya da yawa a fuskar ki. Dole idan wani abu ya canja na gane.
Sai ka ce wani drawer da ake ajiye abu?
Ai babu bambanci. Ni da abin da nake so da ke guda ɗaya ne. Idan matsayina bai kai ki faɗa min abin da yake damun ki ba, to dan Allah ki min taimako guda ɗaya ki cire shi a ranki. Hankalina zai fi kwanciya.
Allah sarki. Babu komai, kawai dai ba ni da lafiya ne, amma na samu sauƙi, komai ya riga ya wuce.
Shikenan.
Ka san menene?
A'a, sai kin faɗa.
Ka san dalilin da yasa nake jin daɗin hira da kai? Ba wani abu ba ne ba, kawai saboda kai mutum ne mai ban dariya. Kuma ina da wani yaya wanda shi ma yana yawan ban dariya, amma sai dai gaskiya ina jin haushin maza.
Amira, haushin maza kuma me yasa?
Babu komai. Yanzu dai ya kamata ka tafi saboda na san Alhaji yanzu ba daɗewa ba zai iya dawowa, kuma ba na son mu haɗu da shi a nan wurin.
To shikenan.
Amma fa dan Allah ba na son ka sa maganar nan ta zauna a ranka.
Babu komai, ni dai abin da nake so da ke kenan. Kawai ki cire damar a ranki.
Na gode.
Tun da na dawo nake miki magana, amma na lura gaba ɗaya hankalinki bayana. Kin gani? Wato ni tsakani da Allah nake son ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa ni ina so in zama wanda zan wanke miki baƙin cikin ki idan ma akwai wani baƙin ciki, domin na lura cewa kamar wani namiji ne yi miki wani abu wanda ba kya so. Amma kin ki tsayawa ki saurare ni.
Haka ne. Sannan ni ma ba ƙin ka nake yi ba.
To gashi nan kuwa idan na miki magana ba kya saurara ta, na zo miki da uzuri na ba kya sauraron uzuri na, to me dalili?
Ni fa kawai ni maza ne ba na so.
To ai ba zai yiwu a ce za ki rayu ba tare da namiji ba, ke kin san wannan. Kowace mace tana buƙatar namiji a rayuwarta, tunda addinin musulunci ma ya yi mana nuni da cewa aljannan mace na tafin ƙafan mijinta. Kin ga kuwa kowace mace burinta ta ga cewa ta yi aure ta raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata maganar da na faɗa ya kamata ka kalle ni kai min uzuri, baka san dalilin da yasa na faɗa maka haka ba. Ko Allah ma ya san dalilin da yasa nake ƙin maza.
Kin ga, ina tabbatar miki da cewa idan har kika saurare ni ki bani haɗin kai akan abin da nake gaya miki, ni zan wanke miki baƙin cikin da yake cikin ranki kowane iri ne. Amma fa ba zan takura miki ba. In kin amince to, in biki amince ba takura.
Shikenan, na amince.
Kai kuma ina za ka haka kake sauri?
Dama gurinki nake so in zo akan wata magana. Magana ce dama akan Amira, dan na ga kina ji da ita sosai.
Kar ka fara. Kamar dama na san magana da kake so kai kenan. Kar ka kuskura.
A'a, ai biki bari na faɗa abin da nake so in faɗa ba, Hajiya.
Bilal kenan.
Hajiya, yi dan Allah ki bani dama in faɗa abin da nake so.
Ina jin ka, faɗi magana ka.
Yawwa. Kin san dama kin daɗe kina ce min lalle kina so in yi aure. To ni sai na ga lokaci yayi yanzu da ya kamata a ce na yi auren.
Kuma ba kowa na zaɓa ba akan magana auren nan illa Amira saboda yadda ke ji da ita.
Ba zai yiwu ba. Sam sam sam, wannan magana ba zai yiwu ba. Kar ma ka kuskura ka yaudari kanka. Ai kamar na san magana da kake so ka zo min da ita kenan, shi yasa tun farko na so in tokare ka.
Saboda
Ayo, dama shi shige matan da kake yi kenan?
Saboda me, Hajiya?
Au, ka ma manta abin da aka yi kafin ka tafi? Ka manta cewa akwai 'yar aminiyata da muka yi maganar, kuma kai ma ka san. To ban yadda ba. Ba za a yi hakan ba. Dole akan inda muke a nan akan wannan maganar muke. Dole sai dai kai ka janye taka. Na gaya maka. Alhaji, baka ce komai ba, kuma tun jiya nake taimaka magana akan maganar Amira. Kuma kaga yanzu ne ya dace a yi maganar nan tunda yarinyar nan na aike ta kafin ta dawo.
To wai ne wannan ma take mamaki tukunna. Wai shi har wani fitowa zuwa ya same ki ba ku yi wani. To shikenan, to na ji. Ni ban ce dole sai ka auri waccan ba. Amma ita kanta Amiran maganarta, to ita ma a bata.
To yanzu fi sabilillah Alhaji, ya za a yi min haka? Yanzu aka ce an fasa maganar nan, da wani ido zan dubi uwar yarinyar nan?
Magana uwar yarinya ni ki bari, in ke ba ki iya ganin uwar yarinya ku yi magana ba, ni zan iya samun ta in je mata bayani. In ce ko uwar yarinya ne ma ba kwata bace. Ai na san ta, zan je mata bayani. Kowa kuma haka zai haƙura da abin da baya so ɗin nan ko da abin da yake so ya bari kawai a haƙura da shi. Ita waccan din da baya so shikenan an je baya son ta. To ita kanta Amiran ma sai a haƙura da zancen ta, ita ma ba magana wani aure ta.
To Alhaji, ka hana waccan magana. To ita kuma Amira, me dalilin da zai sa ka ce ba za a yi maganar ta ba?
To na riga na yanke hukunci na, wannan ita ce iya magana ta kawai. A ban magana Amira kurum, ita fa can gije ne mace zai aura.
Amma fa ku kuka ce kuna so in samo yarinya da kuka santa. Sai na ga Amiran nan a gaban ku take.
Kada Allah karɓa mutane baki. Ya ana gaya maka da kai ga abin da za kuma kana cewa ta magana Amira na ce a batta kurin, kuma shine hukuncin da zan yanke na kuma yanke.
Bilal, tashi ka je za mu yi magana.